A manoma bayin Allah da suka ajiye wani abu rarar gonarsu domin irin yanzu in ya zo su siyar su kuma mayar da shi cikin gona.
Gona ƙwarai.
To sai kuma aka samu akasi.
Allah sarki.
Abinci kayan da suke sa rai su sake juya shi kamar mai jari ne ya sayi wani abu ya siyar ya kuma juyawa.
Na'am.
To wannan abun su kuma sai jarraba ta zo su kuma ya faɗi wanwas.
Allah sarki.
Tunda ta kai a buhu ɗaya za ka ji an faɗi 20, an faɗi 30 a buhu ɗaya kenan.
Wai, wai.
Wani abun har 40 za ga an faɗi a buhu ɗaya.
Na'am.
To kuma su ma za mu ce to kaga tasu jarraba ce ta zo.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
To amma idan muka duba a gefe guda, wannan jarrabar ba ta damu mutane sosai ba idan da a ce inda aka ɗau matakai ta fuskar gwamnati kaya suka sauko, to da za a ɗau irin wannan matakin kuma ta fuskar kamfanoni.
Mhm.
Ai abubuwan da manoman nan suke amfani da shi a wajen noma kamar taki, kamar kayan feshi na feshin amfanin gona, ciyawa ne, na ƙwaya ne, na mene ne.
Na'am.
To da gwamnati ta kuma za ta ɗau mataki na yadda waɗannan abubuwa za su sauko su ma, to za a zama an yi kankankan kenan.
Na'am.
Zai zama an yi samu daidaito. Zai zama jin wahalar manoma za ta zama iya yanzu ne.
Na'am.
Wannan ɗan tsakanin abin da suka siyar suka mayar goma, to zai sai musu kuma kayayyakin da suke amfani da su a gona na taki na wanda za su mayar da amfanin gonan wanda in ya samu kuma ba za su zama faɗuwa da yawa ba.
Na'am.
Amma sai zama ta fuskar su jarraba ta faɗa, kayan da suke da shi wanda za su ɗan juya kuma su mayar gona duk ya faɗi wanwas.
Wayyo, wayyo.
Ta kai matsayin da sai ka sai da buhun masara biyu yanzu kafin ya sai ma taki ɗaya. Tunda yanzu masara ta 31,000 da 2 ana samunta a wasu gurare.
Na'am.
Taki kuma 60,000 da 'yan kai.
Wai, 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 wai.
Yanzu 'yan tsakanin da na ya dawo 56 da bakwai.
Na'am.
Kenan sai ka sai dai da buhu biyu kafin ya sai ma buhun taki ɗaya.
Buhun taki ɗaya. Wadda ita ma masara a baya ta kai wannan 60 da kazan.
Ta har 90 har 80 duk ta kai.
Ta su.
To wannan shine halin da mafi yawa za ka ji manoma suna ciki kuma ake samun damuwa.
Na'am. Na'am.
Abin da ake tsoro da wannan shine wannan zai sa da yawa amfanin ba zai kai ba saboda yawa manoman ba sa iya siyan taki da gonaki suke buƙata.
Na'am malam. Na'am.
Don haka ka ga amfanin ba za a same shi isasshe yadda ya kamata kuma mai kyau.
Isasshe ba. Na'am.
Sa'annan shekara mai zuwa da yawa wasu za su yi baya baya da sha'anin noma ɗin saboda me sun ga babu riba.
Ƙwarai.
Musamman wanda dai su bai zame musu dole ba kamar mutanen ƙauye ko ba komai dai za su yi yanda za su ci.
Don su ci a baki, eh ƙwarai.
To amma ya za su yi yanda za su ci? Dole yana buƙatar taki, yana buƙatar feshi, yana buƙatar waye da me za su yi su wanda za su ci. Amfanin gonarsu ya faɗi wanwas ba za su iya siyawa a kasuwa su sai taki ba. To duk za mu ga dai wannan yana cikin jarraba ɗin da da an samu wannan ɓangare yanzu kuma an samu wani ɓangare.
Na'am.
To duka mu koma zuwa ga Ubangiji Subhanahu wa ta'ala, mu roƙe shi daidaito a cikin irin waɗannan al'amura.
Na'am.
Shi ya san yadda zai daidaita mana al'amuranmu baki ɗaya.
Na'am.
Amma wajibi ne a kan hukumomi su yi duk abin da za a yi domin a ga kayan da suka shafi kamfanoni su ma sun haɗe.
Na'am. Na'am.
Musamman kayan da manoma suke amfani da su, taki da kayan feshi. Hakanan kamfanoni kuma wanda suke sarrafa wasu kayayyakin abinci, taliya ne, makaroni ne, sukari ne da shauran abubuwan buƙata su ma ya kamata a ɗau matakan da za su yi sauƙi domin abubuwan su daidaita.
Mhm. Tunda mahaɗin. Na'am.
Saboda wannan ɓangare an samu wannan ma ɓangare shi ma ya sauƙi. In ba haka ba zai zama kawai ɓangaren noman aka bi aka muƙurƙushe wanda kuma a ƙarshe zai haifar da ƙarancin abinci a cikin ƙasa ɗin.
Gaskiya ne. Na'am.
To kaga sai a koma 'yar gidan jiya.
Gaskiya
Allah subhanahu wa ta'ala ya gyara mana al'amuran mu baki ɗaya, ya kawo mana daidaito a cikinsu.
Amin. Amin ya rabbal alamin.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV.
KTV3, tafarkin rayuwa.